حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Ya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa babu wani abu mai girma da muke da shi kamar wannan addini, babu wani abu mai daɗi da sanya kwanciyar hankali kamar wannan addini. Shi yasa ma Allah ice: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ku saurara, da ambatan Allah ne da aiki da abin da Allah i turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne ake samun nutsuwar zuciya, da wannan ne ake samun sa'adatu daraini, daɗi da kwanciyar hankali na duniya da lahira. Shi yasa ana rawaitowa daga Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya ce mun samu ɗaukaka ne da wannan addini. Idan muka nemi ɗaukaka a cikin wani abu ba shi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙasƙantar da mu. Babu wani tsayayyen abu miƙaƙƙe da yake cike da adalci kamar wannan addini. Babu wani addini wanda ya zo maka da komai kamar addinin Musulunci. Hatta banɗaki sai da ya bi ka ya gaya maka ya za ka yi tsuguno, saboda girman wannan addini da mamaye komai da bayani da komai. Shi yasa Allah yi wa Ƙur'ani take da muhaiminan alai, yayi wa Ƙur'ani take da tibyanan li kulli shay. Yace a cikin Ƙur'ani wa manzon Allah: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Addini ne cikakke wanda ya zo maka da komai, bai bar komai ba sai da ya yi maka bayani. Addinin Musulunci bai bar wani alkhairi ba na duniya da lahira face sai da aka yi ma bayani, sai da manzon Allah yi ishara zuwa ga wannan alkhairi na duniya da lahira. Babu wani sharri face sai da aka hane ka daga gare shi, aka gargaɗe ka, aka gaya ma in ka afka cikin kaza za ka gamu da sharri, za ka gamu da fitina, za ka gamu da kaza, za ka gamu da kaza. Shi yasa wasu lokaci ‘yan uwa za su dinga gani min ala hazal mimbar, daga wannan mimbari nakan faɗa wa mutane, na ce musu za ku ga kaza, kuma a sannu za su ga kaza ɗin. Ba wai ni ne nake faɗa ba, Allah da manzansa sun yi bayani, idan kun yi kaza za ku ga kaza, kuma kuka aikata kaza ɗin, to mun yi imani dole sai kun ga wannan abu da Allah da manzansa suka yi muku gargaɗi za ku gamu da shi. Kwana-kwanan nan, shekara 3 zuwa 4 a baya, aka dinga tsinewa Buhari, aka dinga fatan Buhari ya tafi. Muka faɗa muka kuma maimaitawa a wannan mumbari, wallahi sai an ce gara Buhari, saboda duk abin da ake yi da Allah zai jarrabe mu da azzaluman shugabanni, Allah ya jarrabe mu da ƙuncin rayuwa, Allah ya jarrabe mu da fitintunu, duk muna aikata su, ba ɗaya da muka daina. Saboda haka yanda muka ci gaba muka doge akan fanɗarewa Allah, haka kuma musibun da Allah ya yi mana alkawari za su ci gaba, su ma ba za su tsaya ba. Ashe idan muna so musibu da muke gani su kau, to mu dawo mu bi Allah, mu dawo mu bi abin da Allah ice mu aikata. Daga cikin ababe da wannan addini ya hane mu, wato ainihin ko kuma ya kwaɗaitar da mu, ya kira mu zuwa ga aiki da shi, ya kira mu zuwa ga mu siffanti da shi, ita ce ɗabi'a ta kunya. Ya zama muna da kunya, kunyar Allah, muna jin kunyar Allah, mu ji kunyar kar a tashe mu a lahira mu je gaban manzon Allah muna masu saɓawa addininsa lokacin da zai ce fasuhukan, fasuhukan, a kaɗa su, a kore su daga gare ni. Mu ji kunyar ‘yan uwanmu muminai, mu ji kunyar danginmu, mu ji kunyar maƙotanmu, mu ji kunyar ‘ya'yanmu da jikokinmu da za su zo bayanmu su tarar da labarin cewa lokacin da muna rayuwa mu kakannin nan nasu mu muka aikata kaza. Mu ji kunyar haka, mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta kunya. Kai sai da addinin Musulunci ya lissafa kunya a cikin yanki na imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'imanu bid'un wa sittuna shu'ba, imani fa yanki 60 da wani abu ne. Sai ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya wani yanki ne na imani ɗin, wanda wannan hadisin ruwayar Imamul Bukhari da Muslim ne. Mumini ana neman sa ya siffanta da kunya, ya siffanta da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya siffanta da tsoron Allah. Daga cikin ɗabi'un mumini masu girma ita ce ɗabi'ar kunya, wadda yanzu ta bar tsakaninmu, muke ganin abin da yake faruwa saboda rashin kunya a tsakaninmu. Saboda rashin kunya ne muke ganin zaluncin shugabanni. Saboda da shugabannin nan suna da kunya, da ba su zalunci waɗanda suke jagoranta ba. Saboda rashin kunya ne za ka ga waɗanda ake jagoranta sun raina shugabanninsu. Saboda rashin kunya ne za ka ga ‘ya'yaye suna fanɗarewa iyayensu. Rashin kunya ce take sa miji ya zalunci matarsa. Rashin kunya ne yake sa mata ta ha'inci mijinta. Rashin kunya ne yake sawa muke ganin ana tallan luwaɗi da maɗigo tsirara, ana kiran mutane zuwa ga aikata shi. Rashin kunya ce ta sa ba mu ɗauki zina komai ba. Rashin kunya ce take sawa wane ya ɗau makami ya afkawa wane ya zubar da jininsa. Da muna da kunya, da ba mu aikata irin waɗannan ayyuka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya zo wucewa, sai ya ga wani bawan Allah ya sa ɗan uwansa a gaba yana ta kyararsa cewa kai ka cika kunya, kai ka cika kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi: da'ahu, kai rabu da shi, fa innal haya'a minal iman. Ka sani cewa kunya wani sashi ne na imani, alama ce ta shi ɗin mumini ne, shi isa kaga yana jin kunya. Wanda yake baya da imani shine zaka ga baya jin kunya. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya fa bata zuwa da wani abu sai alkhairi. Duk abin da kaga kunya ta zo da shi, to zaka tarar wannan abin alkhairi ne. Haka kuma a ruwayar Imam Muslim ya ce alhaya'u kulluhu khair, ita fa kunya gaba ɗayanta alkhairi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa: istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyar Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce: ya nabi Allah, inna lanastahi, ya annabin Allah, mu kam ai dama muna jin kunya, ya manzon Allah, ai mu masu kunya ne, muna jin kunya. Qala, sai annabi ya ce: laisa zalika, ba irin wannan kunyar ba, walakin man istahya min Allah haqqal haya'i, sai dai abin da nake nufi da kunya a shari'a, wanda yake jin kunya haƙiƙanin, yake jin kunyar Allah haƙiƙanin jin kunyar Allah, to falyahfazir ra'sa wa ma hawa, ya kiyaye kansa da abin da kan nasa yake ɗauke da shi, ya kiyaye kansa da abin da kansa yake ɗauke da shi, bakinsa, kada ya furta sai abin da Allah yake so, kada ya saurara sai abin da Allah yake so, kada ya kalla sai abin da Allah yake so. Wannan kundugururin kan naka, shi da gabansa da suke tattare da shi, ƙwaƙwalwarka, kar kai tunani sai cikin abin da Allah ya yarda kai tunani a cikinsa. To ka kiyaye kanka da abin da kan yake ɗauke da shi. Wannan wanda yake jin kunya haƙiƙanin jin kunyar Allah haka yake. Kaga kenan ba za ka ga mai jin kunyar Allah haƙiƙanin jin kunya yana shaye-shaye ba, ba za ka ga yana afkawa cikin mutuncin mutane ba, ba za ka gan shi yana zage-zage a gari ba, ba za ka gan shi wani ƙarya ya wani kaza ba, ba za ka gan shi yana yin haka ba.
Ba za ka gan shi yana sauraron fasikanci da fajirci da saɓon Allah ba. Ba za ka gan shi yana kallon abin da Allah baya so ba. Amma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal batna wa ma wa'a, ya kiyaye cikinsa da abin da cikin yake ɗamfara da shi. Malamai suka ce cikinsa gangar jikinsa, abin da yake ɗamfare da shi ƙafafuwansa da hannayensa da farjinsa, duk a jikin cikinka suke. Saboda haka ya kiyaye ƙafafuwansa kar su ɗauke shi su kai shi inda Allah baya so. Ya kiyaye hannunsa kar ya ɗau hannun ya amfani da shi a inda Allah baya so. Ya kiyaye farjinsa daga saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Kar a same shi yana zina, kar a same ta tana zina, ballantana a same ta tana maɗugo. Kar a same shi yana zina, ballantana a same shi yana luwaɗi. Amma ka bincika menene labarin zinace-zinace yau a tsakaninmu. Annabi ya ce wal yadhkuril mauta wal bila. Wanda yake jin kunya, haƙiƙanin jin kunya, to zai ji ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron kwanciyarsa, ya ji tsoron mutuwa, ya ji tsoron kwanciyarsa a kabari. Annabi ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinatad dunya. Wanda yake neman lahira, ƙa'idar ita ce wanda lahira ce a gabansa, za ga babu ruwansa da ƙyale-ƙyalen duniya. Me babu ruwansa da ƙyale-ƙyalen duniya? Ana nufin ba zai gina gida ƙato mai kyau ba, ba zai hau mota mai kyau ba, ba zai sa riga mai kyau ba. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, dan yana son gina gida ƙato, ba zai saba wa Allah dan ya gina gida ƙato ba. Dan yana son sa riga mai kyau, ba zai saba wa Allah dan ya sa riga mai kyau ba. Dan yana son ya hau babbar mota, ba zai saba wa Allah dan ya hau babban mota ba. A'a, in ya samu na halak zai yi amfani da shi, in bai samu na halak ba zai yi haƙuri. To wannan ya yi watsi da duniya kenan, ya fifita lahirarsa akan duniyarsa. Amma idan yana da yanda zai yi, ya hau mafi tsadar mota a duniya, ya gina mafi tsadar gida a duniya, ya gina mafi tsadar riga, ya ɗinka mafi tsadar riga a duniya, matuƙar babu almubazzaranci a ciki, babu kuma shagaltar da kai daga lahira. Allah bai haramta ma ba. Allah ya ce wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halitta muku dukiyar duniya ne gaba ɗaya, ku je ku more, amma a nema ta hanyar halak. Kenan annabi da ya ce wa man arada al-akhirata taraka zinatad dunya, ba yana nufin zaka zauna dukun dukun baka wanka ka ƙi neman wato ainihin Allah. Ai caye wala tansa nasibaka minad dunya. Allah ya ce wa man fa'ala zalika faqad istahya min Allah haqqal haya. To wanda ya aikata wannan, ya kiyaye gabansa daga saɓan Allah, wannan shine ya ji kunyar Allah, haƙiƙanin jin kunyar Allah. To yanzu kenan mun fahimci menene jin kunyar Allah subhanahu wata'ala daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta kai ya ce inna mimma adrakan nasu min kalamin nubuwa, daga cikin abin da mutane suka gada suka zo suka tarar na maganganun annabta, iza lam tastahi, idan baka jin kunya, to fasna ma shi ita. In dai kai fitsararre ne, fanɗararre, baka jin kunya, to ka aikata abin da ka ga dama. To shine abin da yanzu muke gani, mutane da suka rasa kunya sai suke aikata abin da suka ga dama. Ina sane, kuna sane da cewa a wannan satin abin da yake ta karaɗa social media shine labarin wata matashiya 'yar Maigatari da wani matashi da ake cewa ɗan Huntuwa ne, wanda suka haɗu a Kano. A cikin labarinta da take yi wa kakakin 'yan sanda, za ka tarar cewa ta baro gidansu ne daga Maigatari a matsayinta na 'yar mahauta, ta zo Kano da wuƙarta a cikin jakarta tun daga Maigatari. Kuma idan ka ga wuƙar, tsohuwa ce, kuma in ka kalli wuƙar sai da aka kai ta washi. Ta sawo ta a cikin jakarta, Ta zo Kano, suka kama hotel, ita da wannan saurayi, suka kwana a hotel ɗin, ita da wannan saurayi. Fa take ba da labari fa ko a jikinta. Abinda kuma zai baka mamaki, su ma mutanen da suke bibiyar labarin wannan gabar ko a jikinsu, ta baro gidansu. Wannan yake nuna ma sakacin iyaye wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Allah yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ku tsaye akan iyalanku, ku hana su shiga wuta. Amma ubanta da uwarta suka baro ta, ta baro mai gatar ta taho. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne ga wata mumina ta tafiya ba tare da muharrami ba. Amma yanzu jakai feminist suna nuna ai wannan raina mace ne, tauye mata haƙƙi ne. To kaga sharrin tafiyar ba tare da muharrami ba. Yanzu Allah, inda babanta ta yi wannan tafiyar, inda yayanta ta yi wannan tafiyar, inda wani ƙaninta ne amma babba mai hankali ta yi wannan tafiyar, da Allah za ta je ta kwana a hotel da wani har abin da a ƙarshe ya faru ya faru? To aka fanɗare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi tafiya daga mai gatar ba tare da muharrami ba. Wani lokacin kaga har malamai da ɗaliban ilimi kaga sun ɗauki wata fanɗararriyar fatawa, ko da akwai ta a cikin littafi, ta saba wa gayan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi. A ce wai idan tana cikin rifka ma'amuna, in tana cikin taron 'yan uwanta mata, yaya Annabi yana cewa kar tai tafiya sai da muharrami? Kawai saboda wani malami ya fahimci cewa in tana cikin gungun mata ba komai ta yi, sai ka ajiye na manzon Allah ka ɗauki nasa. Sai a ringa wani wai rifka ma'amuna. Ina ruwanmu da wata rifka ma'amuna? Annabi ya ce kar tai tafiya sai da muharrami. Dama akwai wani ne da zai yi bayani bayan Annabi ya magana? Ai Allah ta yi: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul." In kuka yi saɓani aka kasa gane wani abu, a koma gurin manzon Allah da Allah su yi bayani. Ba ta yi a koma gurin shehu wani ko a koma gurin imamu wani ko a koma gurin wani ba. Da shehu wani da imamu wani da malam wani suna taimakon mu ne su karantar da mu mu fahimci abin da Annabi ya zo da shi, ba wai su jirkita mana abin da Annabi ya zo da shi ba. To kaga aka fanɗarewa Allah, aka taho ba tare da muharrami ba. Ta zo suka kama hotel aka shiga. Saɓon farko na farko, halwa, ta keɓanta da wani namiji da ba mijinta ba, ba muharraminta ba. Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Suka kwana, a labarinta bata ce sun yi zina ba. Ita kuma shaidar zina tana da wahala, amma dai akwai wani abu a cikin zuciya. Kai labarin da ta bayar, kai ka san a kwaɓa ike wanda ta yankewa gaba, don ba zai yiwu da wandonsa a jikinsa ta kama gabansa ta yanke ba. Shi kuma mahaukacin ina ne da wandonsa a jikinsa za ta saɓule ta cire wandonsa ta ɗau wuƙa ta yanke gabansa? To kaga kenan zaka zargi sun gama fasikancin su ne, bai mai da kayansa ba, ya ja bargon hotel ya kwanta, yana kwance tsirara. Kaga laifi na nawa? Sai ta ɗauki wuƙa sai ta yanke gabansa. Sai ta ɗau wuƙa sai ta yanke gabansa. Yanzu wannan da ita da shi suna jin kunyar Allah, haƙiƙanin jin kunyar Allah? Ka kalli wannan labarin, za ka ɗauki darasi da yawa a cikinsa. Daga cikin darasin da za ka ɗauka shine rauni da sakacin iyaye wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa iyaye amanar 'ya'yansu, amma iyayen yanzu yawancinsu maciya amana ne. Sun ci amanar Allah, suna cin amanar manzon Allah, suna cin amanar 'ya'yansu. Ta Ta yanda za ka bar ‘yarka ta baro mai gatarta ta hunan, ta je ta kwana da wani a hotel. Kuma da wannan abun bai faru ba, wannan yana nuna ma ba zai tambaye ta a ina kika kwana ba. Wannan labarin zai nuna ma yanda kunya ta yi ƙaura a tsakanin al'ummar da suke da'awar su musulmi. Ka je ka ƙara saurarar bayanin da take wa 'yan sanda, babu kunya a ciki, ba damuwa, kawai tana bayanin ta. A wannan abin da ya faru, za ka gane yadda addini ya yi nisa, tarbiyyar addini ta yi nisa a tsakanin mutane. Wannan kuma masu koyarwa a islamiyoyi ka tambaye su, za su gaya ma daga ina abin ya faru. Yanda muke mutunta boko, muke ba shi muhimmanci, da za mu ɗau kaso 1 bisa 10 na yanda muke mutunta boko mu bawa addini, da mun ga canji a rayuwar. Amma muna mutunta boko ne 99, wanda aka ci sa'a sai ya bawa addini ɗigo ɗaya. Duk lokacin da makarantar boko suka sa extra lesson, to ko sanar da islamiyya ba za a yi ba, sai dai ka ga yaro ya daina zuwa. Idan makarantar boko suka yi hutu, ko islamiyya ba ta yi hutu ba, sai dai ka ga yaro ya daina zuwa, wai sun yi tafiya, za a je gaishe da kaza, za a je gaishe da kaza. Islamiyya kam ba ta isa ta hana a tafi yawon gaishe da wane ba, amma boko tana hana. Ba yanda za a yi ya yi tafiya in ba a yi hutun boko ba. Idan ka ga ana fashi ba kai ba gindi, to a makarantar islamiyya ne, ba a wa boko haka. Idan a boko malamin boko ya yi wa ɗanka bulala 10 saboda ya kasa tantance past tense daga present tense, ba za ka bi sawu ba. Amma idan malamin islamiyya ya yi wa ɗanka bulala 5, rabin waccan, don ya kasa bambance sunan Arrahmanu daga Arrahimu, za a ganka a makarantar watakila ka zazzagar. Akwai wadda ake zuwa iyaye mata masu zabgawa malamin islamiyya mari. Haka muka koma, addininmu ba komai ba ne a wajenmu. Boko shi muka sa a gaba, shi kuma bokon mashaya maɓuɓɓugar rashin tarbiyyar da take faruwa a tsakaninmu ke. Wannan zai nuna ma yadda addini ya yi nisa da mutane. Daga cikin darasin da za ka ɗauka idan ka saurari tattaunawar wannan yarinya da kakakin 'yan sanda, a ƙarshen hirarsa da ita ya ce da ita, "Yanzu me za ki gaya wa 'yan baya waɗanda ba su shigo ba su yi wannan aika-aika ba?" Shi ya tambaye ta ne ta bayani na irin nadama da ta yi da yanda ta tsinci kanta cikin ruɗani, saboda haka wata macen irin ta kar ta aikata haka, ita ma za ta tsinci kanta a cikin wannan ruɗanin. Amma ita ba nan ta yi ba, sai ta ce ita abin da take gaya wa mata, duk wanda ya zo zai yaudare ki, kar ki yadda, dan yanzu samari maza mayaudara ne, macuta ne, kaza. To a nan gaba kuma za ka gane yadda feminist suka yi nasara wajen koya wa mata ƙin maza da tsanar maza. Shi yasa ɓiris za a ga mace ta ɗau makami ta yi wa namiji ta'addanci, za a ga mace ta yi kaza, suna zagin maza, suna kaza. Idan ka shiga comment section, za ka ga 'yan mata 'yan uwanta yawancinsu goyon bayanta suke. Wannan yana nuna ma yawancin matan da kake rayuwa da su za su iya ma haka. Ka shiga comment section ka gani. Na ga wani ɗibgaggen jahilin takwali ya zauna an mar bidiyo, wai yana cewa yana goyon bayanta, ta ya za a yi za ta yaudare shi shekara kaza kaza. Kana shiga comment section sai ga wata wai sunanta Aisha tana mar addu'a, Allah ya ma albarka, ta ji daɗi an ce waccan abin da ta yi ta yi daidai. Dan saboda jakanta da jahilci, A wannan tafka-tafkar da aka yi shekara 6 suna tare, kuma alaƙar ga irin alaƙar ta zuwa hotel a kwana ce. Waye wankakke a cikinsu? Waye a cikinsu ba mai laifi ba? Ita maɓarnaciya ce, shi ma maɓarnaci ne. To daga cikin abin da feminist suka yi nasara a kanmu kenan, yanzu namiji da mace za su yi ɓarna. Yanzu ka kalli ma, shi fa a Kano yake zaune, ita kuma a Maigatari. Waye ya zo? Ita ce ta zo fa. To haka ake yi. Wani lokacin mace ce ba za ta ringa chatting da namiji har ta kwatanto mar gidan mijinta, matar aure, ya zo ya barna da ita, amma aka kama su za ga shi ake magana. Ita shafaffiya ce da mai, ta ci banza. Feminism kenan, feminism. To za a gane yadda feminist suke nasara a tsakaninmu. Dama gidajen rediyon mu gaba ɗayansu, ban cire ma ko ɗaya ba, har Rediyo Kano, ba inda ba a tallan feminism. Gaba ɗayan fina-finan da matanku suke kalla, series ɗin nan, ba wanda ba a tallan feminism. Gaba ɗaya manyan tashoshin da kuke kalla, kuke barin matanku suna kalla, ka bibice su, za ka tarar ɗaiɗai ne wanda ba a tallan feminism. Kun ƙyale matanku ana ta cika ƙwaƙwalansu da ƙin maza, ƙin maza. Mace nawa ce suka yi rayuwar fasikanci da namiji, ko kuma suka yi rayuwar za mu auri juna, a ƙarshe ta yaudare shi? Ƙwaya nawa ne suka ɗau makami suka je su afka afka mata? Saboda su mazan ba a sa musu wannan ƙiyayyar ta mata kai tsaye ba. Su kuma matan an sa musu ƙiyayyar maza a rai. Saboda haka koya kai mata laifi, sai ta yi ƙoƙarin bar ta yi ma ta'addanci. A cikin wannan za mu gane sharrin saɓawa Allah da manzan Allah, sharrin saɓawa Allah da manzan Allah. Allah muke roƙo i shiryar da mu. Allah muke roƙo i karkato da hankalin wannan al'umma ta koma kan koyarwar annabinta. Allah muke roƙo ya karkato da mu mu koma mu riƙo da littafin da Allah ya saukar mana. Allah muke roƙo ya karkato da hankalin iyaye su mai da hankali wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Allah ya shiryar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.